Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Tasara.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Wani wani baba.
Baba. Ai haka ni ne. Kai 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 da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Hannatu.
Na'am.
Da kai na kike wai a wannan lokacin?
Daga wajen inda nake shine nace bari in biyo in yi siyayya.
Ok, yayi.
Na ji daɗin ganin ka. Dama tunani nake ta yadda za a yi in tafi gida. Tun daga ka sai ka kai ni.
Baby, ba gida zan yi ba yanzu. Amma kar ki da bari na nema miki mai adaidaita sahu, in ya so sai ya ƙarasa da ke gida.
Baby, ka san fa a daidaita sahu na wahala a nan gurin. Mu je kawai.
Baya wani wahala a nan gurin ba, za a same shi.
Ni dama yawo nake so mu je, mu je ka kai ni kawai.
Ki yi haƙuri mana, baby.
Mu je ka buɗe mu je. Mu je.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Baby, me yake faruwa ne wai?
Me kika gani?
Gani ne duk hankalinka a tashe ki, ko dai na ce ka kai ni gida ne?
A'a, ba haka ba ne ba, kawai dai.
Kaga, idan ba za ka kai ni ba ni sai in sauka in tafi.
A'a, ni matsala ta da ke, baby, saurin fushi. Dan Allah ki daina fushi mana.
Baby, ba saurin fushi ba ne, duk na ga kamar duk a birkice kake ne.
Da Allah ki yi haƙuri, zan kai ki. Me zai hana in kai ki?
To shikenan.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Kai da kake cewa ba gida za ka je ba, wannan shopping ɗin da ka yo to wa za ka kaiwa?
Unguwa zan je ne, Hannatu.
Unguwa kuma? Ko dai ka yi budurwa ne ban sani ba.
Budurwa kuma? Haba. Ni da nake da ke zan kaɗe ɗiyan mace haka? San kowa kin wanda ya rasa, wace budurwa ce? Kawai dai zan je unguwa ne. Zan kaɗe ɗiya irin ki.
Wannan mayafin kamar mayafin Siyama.
Mayafin Siyama kuma?
Ƙwarai, na san Siyama da wannan mayafin.
A duba dai sosai, wannan mayafin ba na Siyama ba ne ba.
To na waye?
Ɗazu ne muka kai Humaira, ƙanwar Khalid, asibiti, kin san tana da tsohon ciki za ta haihu. To wannan tiritirin ne ma yasa aka bar ɗan kwalin a ciki.
Humairan?
Wallahi Humaira, ban taɓa tunanin za ki sake zuwa nan gidan ba.
Saboda na faɗa miki gaskiya?
Saboda kin cuce ni dai.
Ai ba cuta tsakanina da ke. Hasina, kina ji na?
Kin ga, riƙe shawararki, ba na buƙata. Wataƙila nan gaba za ta yi miki amfani.
Shawarar ce ba kya so?
Ba na so. Kin ga, ki fita daga harkata. Ki daina shiga abunmu. Dan in kika ci gaba da shiga lamarina, wallahi wata rana har da ke zan haɗa.
Haba Hasina, gyara kayanka ai baya zama sauke mu raba.
Wannan rigimar kar ki ɗauka an gama. Wallahi yanzu ma aka fara yin ta.
Siyama ma ba za ta sake zuwa gidan nan ba, ballantana a sake wata rigimar.
Idan bata zo ba, ni zan je har inda take in same ta.
Hasina, duk mai zuga ki cutar ki yake wallahi. Ba za ki gane haka ba sai nan gaba idan kika aikata aika-aika, kika shiga cikin masifa, sannan zai gudu ya barki.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda.
Kin san dole fa in rinka taimako saboda ke ma fa cikin nan gare ki, kwana kaɗan za a jikin haihu. Shi isa da na ji mara mai ciki sai ka ga hankali na ya tashin taimaka a kai ta asibiti. Allah dai raba ki da cikin nan lafiya, matata.
Amin.
Maira ta ji jiki, ta sha wahala fa.
Allah ko?
Wallahi.
Allah sarki baby, ka san lamari na aihuwa sai a hankali.
Ai musamman ma ita da yake haihuwar fari ce, kin san abin zai zo mata gaskiya sai dai haƙuri.
Wai ni ko wani asibiti aka kai ta?
Eh, nan family clinic ne na kan Yahaya Gusau.
To me zai hana mu ƙarasa mu duba ta?
Kai baby, ina gaya miki ina da uzuri, ina da uzuri. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki bari da yamma ba sai mu je ba.
To shikenan. Ringin ɗin wayan waye a bayan boot?
Ya salam. Shi Khalil mayan saka waya ne a gaban aljihu. Maybe garin zuba kaya ne ta subuto ta wada. Gashi sai kiransa ake yi.
Amma kuma irin ringin ɗin wayan Siyama.
Siyama kuma?
Eh.
Siyama irin wannan ringin gare ta?
Irin ringin ɗinta ne mana.
Ayya. Yayi.
In ka ga mai furtuka tsaya in siya.
Ok, baki da matsala. Sha za a yi? Shi yasa sai kuma to kike yi matata. Ashe fruit ake ci, daɗi ake ci.
Salam. Salamu alaikum.
Waye?
Nabila ce inna.
Au. Nabila.
Na.
Sannu zuwa, bismillah, zauna a nan mana.
Sannu, ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Gidan kalau?
Lafiya lau, sannu zuwa.
Masha Allah.
Sannu zuwa.
Yawwa.
Sannu zuwa.
Siyama tana nan inna?
Eh, Azumi ko?
Eh, Azumi.
Eh, Azumi ta fita yanzu nan ta fita. Ko da yake dai gaskiya ta ɗan daɗe fa da fita.
Gashi kuma na kira wayarta bata ɗauka ba.
To, ai ni na ɗauka ma yanzu tare kuke.
Mm ba tare muke ba inna.
Allah sarki.
Kuma ta gaya miki inda za ta je?
A'a, ta gaya mun ba ne. Ni dai ta ce da ni za ta fita, na ce mata to sai kin dawo. To sai na ɗauka wajen ki ta yi.
A'a, bata zo wajena ba.
To.
To shikenan inna. Ni zan tafi.
To tafiya za ki yi?
Eh, amma idan ta dawo ki sanar da ita cewar na zo.
To zan gaya mata.
To shikenan inna, na gode.
To Na gode.
Na kira ta a waya.
To a gaibin da mutanen gida.
Insha Allah za su.
Eh, a gaida mutan gida.
Na gode inna.
Shikenan fa. Iya duniya kenan fa. A a a. Wallahi sanda nake da ido yarinyar nan tana shan nono. Wai a gaba na fa take rarrafe. Wai yau gashi ta zama babba kuma gashi ba ni da ido.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Na duba na ga akan titin nan babu mai furar ko ɗaya.
Wallahi ni ma dai baby tun ɗazu nake raba ido, ina ta baza ido in ga masu fruit ɗin nan, gaskiya babu su.
To mu je wajen biyu ke mu saya mana.
Biyu ke kuma? Haba dan Allah. Ki bari dai man zan dawo kawai na tawo miki da ita. Wai me yasa mai ciki ta fiye tsaraba tsaraba ne haka?
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amin, nagode Mar'atu Saliha.
Yau kan baby ban da sa'a a kanka. Duk abin da na ce ina so baya yiwuwa.
Kai, yanzu shawarar da na bayar ma baby sai ta zama laifi?
Ba laifi ba ne. Da ga ta wani mai doya, mu tsaya baby.
Kai, mu tsaya kuma mu yi me?
Mu siya mana, tun ranar fa na gaya maka ta ƙare kuma ina so.
Gaskiya baby kin fiye tsaraba tsarabe. Wai dama haka ciki yake? Kai, assalamu alaikum.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance.
Baby, to ga doyawo.
Eh, amma baby kan mu siya da yawa saboda zai iya lalacewa ko?
Eh gaskiya, kuma da wannan kai zaɓo mana masu kyau ƙwaya biyu. Nawa wa'annan?
1000 ka bayar.
Eh?
1000 ka bayar.
To.
To ba shi ya sa mana abu.
Da Allah ba shi zan sa, wadda kin san boot ɗin fa babu guri. Kin san boot ɗin ba guri.
Ya za a yi a sa doya a gaba kuma bayan ka san mun yi shopping?
To yanzu ba sai mu dan saba dai a menene a cikin da rayuwar
In ba dai so kake dinga taɓa ni ba, ka bari mana in sa kai kawo ni in sa.
A tsaya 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 tsaya, ba shi ba ni ba ni ba ni ba ni.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance.
Dan Allah ki je, na ce wai ke ake ma ki shiga mota.
Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin
Ban san me yasa kike girmama korafi ba a rayuwarki wallahi.
Saboda yana taimako na wajen ka daina yi min kuskure ko ganganci.
To ai ni gaskiya bana shiri da wani masu korafi. Duk mutumin da ya fiye korafi ni bana shiri da shi wallahi, idan ba dan ke bace ba ko.
Da duka na za ka yi?
Wa ni? Hawa.
To shaƙe ni za ka yi?
Na isa.
To faɗa min me za ka yi min. Ni fa baby gaskiya wayan nan ta dame ni da ƙara, ɗan tsaya in sako in ɗauko ta.
Ke wa ya saki? Wai ke mai isa abin da ba a saki ba shine a dan girman Allah ki daina haka.
To ya haƙuri.
Ha ba dan Allah. Zan in muka je gida da kaina zan ɗauko tan kai maka kayansa.
Ba abin da za mu ƙara siya ne?
To sai dai in kuma kin ga mai agwaluma tun da mai yaron ciki tsaraba tsaraban ki tun ɗazu muke yawata gumi jiyan da na jike. Ha ba dan Allah Hannatu.
Har yanzu shawarar da na baki ban cikin ce mun komai ba.
Magana ce ta kasa zama.
Ki ce dai ko dai bata samu mazauni a zuciyarki ba.
Gaskiya dai bata samu ba.
Hasina, da za ki ɗauki shawarar da zan baki, da ya fi ki dinga ɗaukan kuɗinki kina kaiwa malamai da bokaye wajen mallakar mijinki. Abin da na gaya miki shine babban maganin mallakar mijinki.
Zubaida, akwai abin da nake so fa in gaya miki.
Menene shi?
Siyama hatsabibiya ce. Duk wani makirci da kika sani, ta iya shi.
Ai duk abin da za ta yi a banza ne, ba zai taɓa yin tasiri ba.
Hujja.
Ke da kike da mijinki a hannu, kina tare da shi, kina da lokacin da za ki yi masa duk wani abu da za ki yi masa. Har kike jin tsoron wata can a layi wadda bata shigo cikin gidanki ba? Idan har kika ga ta samu damar shigowa cikin gidan nan, to ke kika batta.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi.
Buɗe min but ɗin motar na shiga da doyan.
A'a, ki je ya ni bana so ki rinka ɗauka abu mai nauyi fa. Kawo wannan ɗin ma a riƙe miki ne.
Ko dai baka so in taya ka ne?
Ni na ce ki je na hutar da ke, kina da yaron ciki.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya.
Eh?
Ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce, tarko in ya ƙwace.
Wai tsayuwan me kike yi ne baby, dan Allah ki je.
Tashin hankali ashe ba a sauya masa zance, duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya
Wai me yake damun ka ne?
Me kika gani? Babu abin da yake damuna.
Aliyu, baka taɓa min ƙarya ba, amma don Allah kar ka fara daga yau.
Ƙarya ne miki? Me kika gani da kici ne miki ƙarya?
Gaba ɗayanka a ruɗe kake. Baka da kwanciyar hankali tattare da kai. Sai ka faɗa min gaskiya.
Matata, idan da wani abu da yake damuna, ke ce ta farko wadda ya kamata ki fara gane cewa ina cikin damuwa. Tunda na ce miki babu wani abu, ai ba wani abu. Inda akwai zan gaya miki.
Wanda na fi kowa so, na fi kowa ƙauna, yau shine yake ɓoye min damuwarsa. Bayan mun yi alkawari da kai duk rintsi duk wuya ba za ka taɓa guduna ba, sai yau gashi kana guduna. Kai cona.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya.
Siyama, ki yi haƙuri.
Me yasa?
Kar ki fito, za ta iya daɗa fitowa don Allah.
Yaya ba ka ganin ka kuma?
Tarko in ya ƙwace.
Fito to fito fito shi.
A zauce.
Aliyu, wannan shine abin da kake ɓoye min? Ke kuma daga yau, wallahi wallahi kin daina kula mijin wata. Kin yi a wani gurin kin ji daɗi, to a nan ba za ki ci ba.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Yadda baki ji kunyan cin amana ta ba, ni ba zan ji kunyan cutar da ke ba.
Wai tunanin me kike yi? Me kike tunani?
Cin amana.
Ki daina yanke hukunci cikin fushi. Kamata ya ki tsaya ki tunani sannan sai ki san wani irin hukunci za ki yanke.
Me a tsakaninku?
Cewa yana so na.
Ƙarya kike yi Siyama, idan ba san shi kike ba me yasa da ya same ki ya faɗa miki ni baki zo kin gaya min ba?
Na ce mishi ya san yadda nake da ke. Da dai kin mutu ne shine zan iya auren shi.
Kafin ka kashe ni, ni bari in kashe ka.
Subhanallah. Qalu inna lillahi.
Ilaihi. Lafiyanka? Me yake damunka?
Ba komai.
Ya za a yi ka ce min babu abin da yake damunka?
Ba komai. Kawai dai kaina ne yake mini ciwo.
Ina yin iyayi na don ganin na baka kulawa. Ina yin iyayi na don ganin na kyautata maka. Amma lokaci guda ka watsa min ƙasa a ido. Na shiga cikin damuwa da za ta jefa ni matsanancin hali a kanka. Idan ka ci gaba da tafiya da ni a haka, wallahi za ka sa na rasa raina. Don so da ƙaunar da yake tsakanina da kai, idan wani abu na maka don Allah ka faɗa min.
Kada ƙwalla ta zubo daga idanuwanki matata. Wallahi babu abin da kika yi mini. Asali ma ni nake zargin kaina da na aikata miki laifi. Dan Allah dan Annabi ki share hawayen nan naki. Wallahi babu abin da kika yi mini. Yanzu zan tashi na je na kai wa inna shopping ɗin da na yi mata. Amma ba na son ina ganin wannan zubar hawayen naki. Hankalina yana tashi matuƙa gaya, dan Allah ki goge. Look baby, ki share hawayenki. Idan na dawo za mu yi magana privately. Ki goge hawayenki. Ki goge mana.
Amana dai guda ce, wasu sun makance.
Bari na je na
Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Ka san ban taɓa shiga masifa irin ta yau ba. Yau na ga bala'i ido da ido.
Kai. Ai Siyama ba a cewa komai.
Ka san wai har yanzu ƙirji na bugawa yake yi.
Ai ni kaina Siyama kina gani na kin san ban dawo hayyaci na ban. Na sha wahala.
Na tabbata da za a auna jini na yanzu da sai an ga ya hau.
Kai Siyama, yau fa na kai ƙoƙoluwar tsorata. Ban taɓa tunanin ba asirinmu ba zai tonu ba.
To ina fatan hakan dai ba zai sa ka zubar da makamanka ba ko?
Gaskiya Siyama har na kare ji ne kamar ma na haƙura ne.
Za ka ƙi an san ta ina kenan.
Hano Siyama, ai ke ɗin ce ta dabanci ba magana.
Har zan ce mu je mu refreshment ko da na one hour ne.
Gaskiya da kin taimaka.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance.
Kai Siyama, idan ina ganin ki sai na ga zubar da makaman yaƙin nan fa ba zai yiwu ba.
To saboda?
Ai baby, duk wanda ya ganki sai ya ji wani abu a ransa. Barantana mutum ya mafarkin ki.
An yi arangama a mafarki ba kenan, barantana ni. Ai dole ruɗe ni.
To ai da haka ne kuma ba za ka iya sauke makaman naka ba.
Kai, Siyama kenan, kin fiye jan magana dan Allah.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance.
To mu je.
Watsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun.
Azumi.
Na'am inna.
Kin dawo ne?
Eh, na dawo.
Azumi.
Na'am.
Daga ina kike yanzu?
Na je gidan su Humaira ne duba Khalil.
Ƙarya kike yi. Ni na san ki Azumi. Magana 10 zaki yi. Babu ɗaya ƙwaƙƙwara ta kirki.
Inna, wai me yasa idan na gaya miki magana ba kya son yarda da ni?
Yaya zan yi in yarda da ke? Tunda ke har abada ba kya magana guda ɗaya.
Inna, daga can nake wallahi.
Shi kenan. Saboda yanzu kin ga kin kawo girma, kin yi girma yanzu kamar mai zaman kanta. Watan idan ma za ki tafi guri, ni kin fi ƙarfin ki gaya min ki ce da ni inna zan tafi wani guri.
Inna, ba haka bane fa. Wai leƙawa da na ƙofar gida ne kuma kawai sai zuciyata ta ɗan raya min in je na sauri na je na dawo.
To, zuciyar taki ta yi daidai. To, Nabila ta zo neman ki.
Eh, ga ta nan ma yanzu muna tare da ita.
Ke?
Sannu inna.
Au. Wallahi na ɗauka sana'ar za a girma mu. Ƙarya ba? Ashe ba ƙarya take ba Nabila.
Na'am inna. Barka da warhaka.
Yawwa, tare kuka dawo ne?
Wallahi tare muka dawo.
To shikenan, sannun ku da zuwa.
Yawa inna.
Wallahi na ɗauka ƙarya za a kuma shirga mun ita.
To Hajiya inna, kafin ki ji ni shiru ki ƙara cewa kuma na fita ban gaya miki ba, za mu shiga ɗaki da ni da Nabila.
Kuma me za ki ce min dai ki ce min a fito lafiya. Oh, la ilaha illallah. Waya maka abu kuma a ce ba za ka yi magana ba.
Muguwa Siyama, Allah ya tsine wa sharrinki. Kut, ke?
To ya aka yi?
Me ya haɗa ki da Aliyu kuma?
Rayuwar duniya.
Kar ki raina min wayo. Mijin yayarki ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya.
Ina sani, amma bana so ki sa komai a ranki saboda ba komai tsakanina da shi.
Ƙarya kike yi, kallon da yake miki kaɗai ya bayyana min duk wata amsa da nake nema daga gare ku.
To wata ansa kenan?
Ke rage ki ƙara samun bayani.
Na dai ga alama kina so lallai sai na yi proving kaina kuma alhalin ba a kotu muke ba.
Siyama kenan, kin kuma bani tsoro wallahi.
Kin ga, lady, karfa kin munana min zato.
Yanzu dai ba amanar wacce za ta riƙo a gurinki, tunda ta ƴar uwarki ma ciki ɗaya ba ta riƙo a gurinki ba.
Akwai labari, amma idan kin sako daga tudun wannan zargin nawa da kike yi sai in gaya miki.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in